Abin da ya shafi jihadi fi sabilillah, wanda aiki ne mai wahala a cikin musulunci, yana cikin aiki mafi nauyi, har ma wasu malamai suna ganin babu abin da ya kai wahalar fita jihadi. To don shi ne musulunci ya ba jihadi girma da matsayi wanda kusan abubuwa kaɗan suka samu irin wannan girman. Muna da hadisi a Sahihul Bukhari, asahhu kutubil musannafa, hadisi na 1915, Sahihu Muslim, hadisi na 83, daga Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abu Huraira ya ce, su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul a'mali afdal, shin cikin ayyuka wani aiki ne an mafifici? Tambaya ake ma annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin musulunci wani aiki ne mafifici? Ƙala, sai annabi ya ce, imanun billahi wa rasulihi. Mafificin aiki shine imani da Allah da ko manzon Allah ko? Domin wanda bai imani ba ko yayi wani aiki ba a karɓa ko? Wa qadimna ila ma amilu faja'alnahu haba'an mansura ko? Kila aka ce, summa maza, daga wancan sai wani, daga imani sai wani aiki? Ƙala, sai ce, jihadun fi sabilillah. Daga yin imani da Allah, imani na gaskiya, babu wani aiki wanda ya kai jihadi cikin hanyar Allah. So kun ga wannan a wani lokaci da aka yi ma annabi fatawa haka ya ba da amsa ko? Abdullahi bin Mas'ud, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mishi yadda, wanda yana cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin. Shi kuma a nashi hadisin ya ce da aka tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyul a'mali afdal, annabi cewa yayi as-salatu ala waqtiha, mafificin aiki shine sallah a cikin lokacinta. Aka ce summa maza, sannan wani aiki? Annabi ya ce birrul walidaini, yi ma iyaye da'a ko? Bin iyaye, yi musu da'a, kyautata musu. Aka ce summa maza, sannan wani aiki ya Rasulallah? Sai ce aljihadu fi sabilillah. Kun gana a nan ya sanya jihadi na uku ko? Abu Zarrin Algifari shi kuma ya ce lalle ya ji an tambayi annabi, shi kuma a tashi ruwayan annabi ya ce al'imanu billahi. Mafi kyawun aiki shine imani. Mafificin ayyuka shine imani da Allah. Sai ce wal jihadu fi sabilillahi. Na biyu ne shine jihadi fi sabilillah. Ɓangaren malamai suka ce ya aka yi aima annabi tambayoyi daban-daban kuma ya ba da amsa daban-daban, kamar akwai tunƙa da walwala kenan ko? Sai aka ce ba tunƙa da walwala. Akwai lokacin da yaƙi ya ɗau ɗamara, ana faɗin ga mushrikai can ko Yahudawa ko wa'anne iri sun ƙulla ɗamara za su kawo musulmi hari. Ana neman sojojin musulunci. A irin wannan lokacin menene mafificin aiki? Kun ga jihadi ko? In an faɗi haka mutane za su shigo cikin sojoji. To ana zaune lafiya babu yaƙi. Babu koda wata alama ta yaƙi, ba wata ƙura ta yaƙi, sai aka ce sallah ita ce mafificiya. Sannan yi ma iyaye ɗa'a ko? Sannan kuma jihadi. Ashe fatawoyin annabi yana bashe su ne ala hasbil hal, gwargwadon yanayin da ake ciki. An fahimci wannan? Gwargwadon yanayin da ake ciki. Akwai wanda ya zo mutum mai ƙarfi, Ya tambayi manzon Allah wani aiki ne mafifici. Annabi ya dube shi, ya gane shi ƙarfa haka. Irin wannan in an bashi takobi sai ya gama kafiri biyar ko shida ko? Sai annabi ya ce mishi jihadi fi sabilillah. Sai ga wani raunan na ya zo, wanda in ma an je da shi yaƙi ai sai dai ɗaya ya zama takalifi ga sauran mutane. Irin wannan in ya ce wani aiki ya fi, sai a dube shi a ce mai birrul walidai ne, je gida kai ta iyayenka da'a ya fi maka. Ana dubin yanayi sa'an nan sai a ba da fatawa. An fahimci wannan? Hadisin Abdullahi bin Mas'ud Imamul Bukhari ya zo da shi a sahih, hadisi mai lamba 2782. Imamu Muslim a sahih hadisi mai lamba 85. Shi kuma hadisin Abu Zarrin Al-Ghifari, Imamu Ahmad ya zo da shi a littafin shi na Al-Musnad, hadisi na 21,389. Imamul Bukhari a sahih hadisi na 2518. Imamu Muslim a sahih hadisi na 84. Haka ma Imamun Nasa'i a Sunan Al-Mujtaba hadisi na 3129. Sai Ibn Hibban a sahih hadisi na 52. Imam Abdurrazzaq a Al-Musannaf hadisi na 20,299. Hadisi ne tabbatacce. Don haka kun ga ashe jihadi al'amari ne wanda yake mai girma ko? Al'amari ne jihadi wanda yake mai matuƙar girma, wanda jihadi ɗaya ya kai ga ɗan ƙaramin aiki ma gashi nan sai ya sa mutane da dama aljanna. Muna da hadisi daga Uquba ɗan Amir, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Uquba ɗan Amir yake cewa inna Allah azza wa jalla yudkhilu, lalle Allah mabuwayi da ɗaukaka yana shigarwa bisahamil wahidi salasata nafaril janna, yana shigar da mutane uku a cikin aljanna da mashi ƙwara ɗaya. Mashi ƙwara ɗaya da mutum guda zai halba ya zama sanadiyar shiga mutum uku cikin aljanna. Na farko sani ahu yastahsibu fi sana'atihi alkhaira, wanda ya kera mashin lokacin da yake kera shi yana nufin alkhairi, yana nufin ya kera wannan mashin domin musulmi su yi amfani da shi wajen jihadi. To idan aka harba mashin ya samu wani kafuri, to wanda ya halba ya zama ɗa aljanna. Shi da ya kera mashin can gida kila makeri ne ko? Ya kera mashin shi ma ya zama ɗan aljanna, yana can cikin gida yana kwana. Shi na cewa rami bihi, da wanda ya jefa mashin, wa bilahu, da wanda ma ya miƙo ma mai jefawa. Domin kamar bullet ne wani yake ɗiban masu sukan ya riƙe su haka. Masu harbin da ka harba sai ya miƙa ma guda, da ka harba sai ya miƙa maka, in wance ya harba ya miƙa ma wancan, shi ma mai miƙawar da wanda ya halba da wanda ya ƙera mashin duka ‘yan aljanna ne. Imamu Ahmad ya zo da hadisi a littafin shi na Al-Musnad, hadisi na 17,327 da 17,328. Imam Abu Dawud, hadisi na 2513 a littafin shi na Sunan. Imam Nasa'i a Sunan Al-Mujtaba, hadisi na 3146. Sai Ibn Majah a littafin shi na Sunan, hadisi na 2811. Sai kuma Al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi, hadisi na 2467. Imam Darimi a Sunan, hadisi na 2405. To sai dai hadisi wasu malamai sun da'afa shi kamar yadda yake cikin Da'iful Jami. So mu duba mu ga yadda falala da girman jihadi yake a gurin musulunci ko a cikin musulunci. Wannan ya nuna mana cewa ashe wanda aka kashe a wurin yaƙi wallahi ba abin tausayi ba ne, yayi babbar sa'a. Wanda aka kashe a wurin yaƙi yayi babbar sa'a. Muna da hadisai masu nuna wannan. Akwai wani hadisi Wanda Anas bin Malik ya zo da shi. Anas bin Malik yake ba da labari game da yaƙin Badar a lokacin Annabi sallallahu Alaihi wasallam. Musulmi sun yi gaggawa sun riga mushrikai zuwa filin Badar, sannan daga baya mushrikai suka zo. Lokacin da aka hango mushrikai sun tako suna batun isuwa, Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya ce masahabban shi, domin an hango mushrikai ga su can ana jin kiɗe-kiɗensu ga kuma ƙura na tashi ko? Ga musulmi zazzaune sun ki suna jiran huduwar abokan ainihin adawa. To ana hango su sai Annabi ya miƙe, domin Annabi shi ba matsoraci ba ne, shi ne kwamanda na yaƙi. Duk yaƙin da ake yi da shi ake yi, ba wai yana turawa ba ne a je a yi shi ya zame jiki ya kwanci ne gida ba ko? A shi ke fita a yaƙin tare da shi. Don haka Annabi ya ce, "Ƙumu ila jannatin arduha samawati wal ard." Ya ce, "Ƙumu ila jannatin, ku miƙe zuwa ga wata aljanna, wadda arduha faɗin wannan aljanna, as-samawati wal ard, wato faɗin sammai da ƙasa ne gaba ɗaya." Don haka wanda duk ya miƙe aka yaƙi da shi ya mutu, to zai samu irin wannan aljannat. Anas bin Malik ya ce, daga cikin musulmi akwai wani mutum wanda ake kira Umair bin al-Hammam al-Ansari. Wannan Umair ɗin yana ji Annabi ya faɗi, "Ku miƙe domin samun aljanna wadda faɗinta a game sammai ga baki ɗaya da ƙasa." Sai abin ya ƙara zaburar da shi. Ya ce, "Ya Rasulallahi," ya ce, "ya manzon Allah, jannatun ardu has samawati wal ard. Shin kana nufin aljanna za mu samu wadda faɗinta ya yi faɗin sammai ga baki ɗaya da ƙasa?" Sama fa ƙwara ɗaya cikin samman sama ta farko, in ka ɗauki duniya ka jefa ta cikin sama ta farko, to bai wuce ka ɗauki ƙwayar gero ka jefa ta a cikin daji ba. Sama ta farko idan ka ɗauke ta ka kai ta cikin sama ta biyu, bai wuce ka ɗauki ƙwayar gero ka jefa ta cikin daji ba. Haka har a kai sama ta bakwai. To a game samman gabaki ɗaya a haɗa da duniya za a baka aljanna da ta yi girman haka. Wannan abin ya sa Umar ya yi mamaki, ya ce, "Ya Rasulallahi, jannatun ardu has samawati wal ard. E yanzu in mun je mun yaƙi an kashe mu, za a ba mu aljanna wadda faɗinta shine faɗin sammai da ƙasa?" Ƙala na'am, Annabi ya ce, tabbas haka ne. Ƙala ya ce, bakin bakin. Ya ce, babban al'amari. Lalle ko yau za a gani. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma ya hamiluka ala ƙaulika bakin bakin. Ya ce, me yasa ka ce babban al'amari? Me yasa kake faɗi a haka nan? Ƙala sai ce, la wallahi ya Rasulullahi illa raja'ata an akuna min ahliha. Ya ce, wallahi na faɗi wannan kalmar ce ya Rasulullahi don ina fatar in zamo cikin yan aljannan nan. Ƙala sai Annabi ya ce mishi, fa innaka min ahliha, to ai dama kana cikin yan aljanna. Nan take ya fitar da wasu ‘yan ƙwarorin dabinai. Faja ala ya akuluhunna, yana ɗan cin dabinan. Ya ɗauki dabino guda ya tamna yana girgizan kai haka, yana ganin ina zai kutsa ya samu shahada. Sun maƙala yana cikin haka ya ce, la'in ana hayitu, idan dai har na rayu, hatta akula tamrati hazihi, har na canya waɗannan dabinan. Hatta akula tamrati hazihi, har na canya waɗannan dabinan. Innaha la hayatun tawila, to wallahi Allah ya raya ni rayuwa mai tsawo. Bi ma'ana tsawon rayuwa ya yi min yawa. Bai gurin dabinan nan da aga hannun shi canye su face ya bar duniya. In ko har Allah ya gwada mishi ya canye wannan dabinan, to iyakacin tsawon rai ya yi shi. Kuma irin tsawon da shi kai ne bai fata yayi iri ne.
Don haka farama bima kana ma'ahu min at-tamri, sai ya watsi da dabino. Menene dabino? Menene duniya? Menene jin daɗin duniya ga aljanna? Sai ya afka aka yi ta yaƙi. Ya sari wannan, ya sari wancan, a sare shi nan, ya sari wannan, hatta kutila, har aka kashe shi a wurin wannan yaƙin. Wannan yana nuna mana cewa lalle jihadi fi sabilillah yana daga cikin mafifita ayyuka ko? Don shi ne ma a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, kai fita batun ma ka je a kashe ka wurin yaƙi, kama tafi wajen yaƙi ko ka tafi wajen wa'azi, ka yi tafiya da ƙafafunka su yi ƙura. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wallahi idan ƙafafuwan nan suka yi ƙura, ya Allah wurin yaƙi ne, ko zuwa makarantar islamiyya ne, ko zuwa wajen wa'azi ne, ko wajen tafsir, ko wajen wani aiki na fi sabilillah, ya ce wallahi wuta ba za ta shafi waɗannan ƙafafuwan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa magbarrat qadama abdin, ƙafafuwan bawa ba za su yi ƙura ba fi sabilillahi, cikin hanyar Allah, fata masahu nar, ya zan kuma wuta ta shafi waɗannan ƙafafuwan. Hadisi ne da Imamu Ahmad ya zo da shi a littafin shi na Al-Musnad, hadisi na 15,935. Imamu Bukhari ma ya zo da shi a Sahih, Imamu Tirmizi a Aljami, da dai sauran malaman da suka ruwaito hadisin. Mu dubi yadda sha'anin jihadi yake a cikin musulunci, mu dubi girma ne, ba ma ka tafi yaƙin ba, kamata ka ƙafafuwan ka ɗai su yi ƙura wajen yaƙi, waɗannan ƙafafuwan an haramta mu wuta su. Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ma a wani hadisin cewa yayi, baka yi ma shahadan ba, baka kozo yaƙin ba, ka ɗai ɗaga hannu ka roƙi Allah ka ce ya Allah ka kashe ni ina shahidi, kuma ya zan har cikin zuciyarka haka kake nufi. To idan an tashi kiyama Allah zai tayar da kai a matsayi na shahidai. Annabi ya ce wa in mata ala firashi, ko da ko mutum ya mutu akan shimfiɗar shi, ga ka kwance bisa shimfiɗar ka ka mutu, amma kuma mutuwa za ka yi irin ta shahidai. Cikin kabarinka ba za a yi maka tambayoyi ba, ka tashi gobe kiyama kuma kana a matsayi na shahidai. Amma fa sai in ka roƙi haka cikin zuciyarka kana mai gaskiya. Wanda Umar Al-Faruq, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, si wallahi roƙo yake yi, yana Allahumma rzuqni shahadatan, ya Allah ka azurtar da ni in yi shahada fi baladi rasulika, a cikin wannan garin na manzon ka, waton garin Madina. Allah ya karɓa mishi, sai gashi yayi shahada. Yana sallah wani kafiri, wani ba majusi ya zo ya soka mishi mashi, ya faɗi cikin lokacin sallah asuba, wanda wannan ya yi sanadiyar wafatin shi ko? Wanda ma kwana 3 gabanin wafatin shi garin Madina ya cika da kuka ana ji, amma ba a ga masu kukan ba. Mutane ana yawo, kana jin sauti, ana kuka, ana rera wasu waƙoƙi na ban tausayi, amma ko ba a ganin masu yi. Umar na cikawa kuma sai ga rana ta kisifi, gari ya koma dulum cikin duhu, yara suna kuka, ana cewa kiyama ta tsaya, ana ta kuka. Zuwa ajima kuma sai gashi Allah ya buɗe rana. Sahabai suka riƙa karantar da mutane inna shamsa wal qamara ayatan min ayatin lahi, rana da wata ayoyi biyu ne daga cikin ayoyin Allah, ba su kisifewa limauti ahadin domin mutuwar wani. Allah dai ya kawo abin ya dace da daidai wannan lokacin. Mu kalli yanda harkar jihadi take, kuma jihadin nan ka yi shi ba dole sai ka ji a ci a kashe ka ba ko? Tunda yanzu babu wani jihadi da ake yi, wanda duk kaga ya riƙa makami ya ce maka jihadi zai je yanzu, to dan fara ka ne zai yi. Babu sharaɗi ɗaya na jihadi a yau, balle har a yi batun jihadin. Ina fatar an fahimci wannan. Musulunci ba addini ne da ake yi da ka ba.
Duk abin da za ka yi rubuce ki, za ka bi abin da aka rubuta ne aka karantar da kai, ba abin da kai kaga ya dace ba. Don haka ba zai yi gare ka kawai ka miƙe ka ce ku tashi a je jihadi ba. Yaushe? Musulmin jiya a garin Makka an yi kashinsu, an yi musu azaba da wuta, an yi musu azaba nau'i daban-daban. Su Bilal, mu'azzinu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, babu nau'in azabar da ba gwada musu ba. Wasu sahabban ma tube su ake yi a gasa bayansu, su zo ma annabi, su gwada ma annabi, ya Rasulallahi, dibi irin azabar da ake muna. Bayan mutum ya gasu kamar ka dafa nama. Annabi ya ce, ai kuma ya kaɗan kuka gani, waɗanda suka gabace ku sun ga abin da ya wuce wannan. Ɗaya daga cikinsu kama shi ake yi, a gina rami a kafa shi, a samu zartu a aza bisa kai ne a raba shi biyu, ana sa kuma wani mashaci na ƙarhe ana motsawa tsakanin fata shi da ƙashin shi da naman shi. Haka ake musu, kuma wannan bai hana su su yi addinin Allah ba. Don haka mu duba mu gani. Shi yasa wallahi su sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam ba su san wani abu da ake kira tsoro ba. In dai za a yi yaƙi ne na gaskiya, to ba su san tsoro ba. Sannan alama ta gwadi kuma da gaske suke yi, saboda a duk lokacin da aka ce su ba da rayukansu da dukiyoyinsu suna bayarwa. Wanda aka ce ɗibi dukiya ba ya ƙi ba da dukiya, kana tsammanin ka ce mai ba da rayuwarka ya basuwa? Wanda duk aka nema ya kawo dukiya bai bayar ba, wanda aka nema ga aiki mai sauƙi bai yi shi ba, kana zaton ya aikata aiki mai wahala? Anas bin Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, yake karantar da mu wani hadisi. Anas ɗan Malik ya ce, ja'a nasun ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu mutane sun zo zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙalu, suka ce, anib ma'ana rijalan. Suka ce, ya Muhammad, ka aika wasu mutane tare da mu. Ka ga mu mun musulunta, mutanen garuruwanmu sun musulunta, amma ba mu iya karatun Ƙur'ani ba. Don haka ka aika wasu mutane tare da mu, yu'allimuna al-Qur'ana wa sunna, su karantar da mu Alƙur'ani da sunna. Annabi ya yi farin ciki ko? Tun da gashi an samu wasu sun musulunta, domin babu abin da annabi ke so face ya ga wasu sun musulunta. Saboda annabi yana son ya ga ‘yan al'ummar shi, ya gane mu mutanen al'ummar shi mun cika aljanna. Don shi ne ma zai roƙa muna Allah, Allah ya sa a raba ‘yan aljanna kashi huɗu, kashi uku duka daga al'ummar annabi za su kasance. Don haka fa ba'asa ilaihim 70 rajulan min al-ansar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika tare da waɗannan mutanen mutum 70 daga cikin ansar. Yuqalu lahumul qurra, wayanda ana kiransu al-qurra, makaranta. Wasu makaranta alƙur'ani ne, masu tsoron Allah, waɗanda musulunci ke madalla da samun irinsu, wayanda su 70 sun fi taron garuruwanmu gabaki ɗaya. Waɗannan mutanen guda 70 talakawa, amma waɗanda suna iya yi ma addinin Allah aikin da mu miliyan 100 ba za mu iya yin shi ba. Annabi ya ɗibe su, ana kiransu ƙura, daga cikin al'ansar mutanen Madina. Ya tura tare da waɗannan mutane, ya ce ku je ku karantar da su Alƙur'ani da sunna. Anas bin Malik ya ce fihim khali Haram. Ya ce cikinsu akwai wani kawuna da ake kira Haram. Ya ce aikinsu fa ya ƙara'una Alƙur'ana. Wallahi aikin waɗannan mutanen 70 kullum shine karatun Ƙur'ani, wa yatadarasuna billaili, suna ainihin darasi, suna karatu, suna darasi na Alƙur'ani a lokacin dare. Ya ta'allamuna, suna neman ilimi cikin wannan Alƙur'anin. Ya ce wa kanu bin nahari yaji'una bil ma'i. A lokacin yini kuma, kun ga da dare sun kasance suna karatun Ƙur'ani, suna darasi ko na Alƙur'ani, suna yi ma juna darasi.
Mun san abin da ake nufi ko? To dare ya ƙare, gari ya waye, ƙaƙa kenan? Za su je kasuwa ne? Ya ce wa kanu bin nahari ya ji'una bil ma'i. Wallahi idan gari ya waye za su tashi su je su ɗeba ruwa. Ga garin Madina da matsalar ruwa, akwai matuƙar wahalar samun ruwa. Don haka za su je cikin wahalar ruwa su ɗebo waɗannan ruwan. Idan sun ɗebo, me za su yi da su? Fa yada'unahu fil masjid, sai su aje ruwan cikin masallaci. Wanda ke son yayi alwala ya zo yayi, wanda ke jin kishirwa yana son ya sha ya zo, ga ruwa nan sun ɗebo mishi ya sha. Wai dan me suke aikata wannan? Wallahi suna yi ne don Allah kurum. Suna yi ne don Allah, don irin ƙaunar da suke ma addinin musulunci. In sun gama ɗiba waɗannan ruwan sun aji, za su kwanta ne su yi bacci? Wa ya hatatibuna fa yabi'unahu, sai su je daji su yi itace. Idan sun yi itace, su kai kasuwa su sayar da wannan itacen. In sun sayar, wa yashtaruna bihi ta'ama, sai su sayi abinci. Abincin mali ahli sufa, ba ci za su yi ba, za su kawo ma ahli sufa daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka dibi mutumin da ya kwana cikin dare yana darasin Alƙur'ani. Karatun Ƙur'ani yake ta yi, yana muraja'a, suna ƙara ma juna sani game da Alƙur'ani. Gari ya waye, ya je ɗiban ruwa cikin tsananin wahalar ruwa. Ya gama ɗiban ruwa, ya kawo masallaci ya aji. Duk dai yana ganin dai musulunci na bin shi wani bashi, har yau bai biya bashin ba. Don haka ya taka ya miƙi, ya je daji ya yau itace, ya kai itace kasuwa ya sayar, sannan ya sayi abinci, maimakin ya ci abincin nan kuma ya kawo ma wasu talakawa cikin sahabban Annabi abinci. La haula wala quwwata illa billah. Wa yashtaruna bihi ta'ama li ahli sufa, su sai abinci su ba ahli sufa wal fuqara da sauran talakawa. Haka shine aikin su kullum. Kullun safe wannan shine aikin su. Don haka cikin su babu wanda ya mallaki abu in ba sutura da ke jikin shi ba. Amma ko bai damu da ya samu komai ba. Don haka fa ba asahumun nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ilaihim. Sai Annabi ya tura su ya ce ku je tare da waɗancan mutanen ku karantar da su Alƙur'ani da sunna. Amma fa'aradu lahum faqataluhum qabla an yablughul makan, sai suka yi yaudara. Bayan sun rabu da Annabi sun kama hanya cikin daji, sai waɗannan mutanen suka gitta musu suka kashe su. Dama ashe yaudara ce. Kun san kafirai yadda suke tsananin ƙi Annabi ko? La tajidanna ashaddan nasi adawan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku. To waɗannan mushrikai ne waɗanda suke tsananin ƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka abin mamaki, lokacin da aka zo kashe waɗannan sahabban, ba kuka suke yi ba, ba kuma damuwa suka shige ta ba, a'a, babu wani abu da ke damunsu illa Annabi. Don haka su abin da suke roƙo kurum ba iyalinsu ba, ba iyayensu ba, ba danginsu ba, ba wani abu da suka bari a duniya ba, Annabi kawai ne a rayuwarsu. Suka ce, Allahumma balligh anna nabiyana, ya Allah ka ba annabi mu labarinmu, an kallaki na ka faradina anka waradita anna, cewa mun haɗu da kai ya Allah, mun yadda da kai kuma kai ma ka yadda da mu. Wallahi to a lokacin nan Allah ya gwada musu ya yadda da su. Tun a wannan lokacin sun yadda da Allah ya yadda da su. Don haka abin da kawai suke so, saƙo ya isa zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ya yadda da su kuma su ma sun yadda da shi. Kuma a ba Annabi labarin cewa ga sunan an kashe su. La haula wala quwwata illa billah. Ya ci gaba da cewa wa ata rajulun haraman qala Anas min khalfihi fata'anahu bi rumhin hatta anfazahu. Sai wani mutum daga cikin waɗannan mushrikan ya zo ma ɗaya daga cikin makarantar nan su 70. Sai aka yi dace ya zo makawan Anas ɗan Malik ne, wanda ake kira Haram. Ya zo ta bayan shi, ya sa mashi ya daka mishi shi, har sai da mashin ya huda cikin shi ya fito. Yana aikata haka, jira yake ya ga Haram na kuka, Yaga kuma sauran musulmi na kuka suna faɗin a yafe musu. Faƙala haramun, sai shi wannan kawon na Anas bin Malik yake cewa, ya ce fustu wa rabbil Kaba, yana faɗa ma ‘yan uwan shi ya ce wallahi na samu babban rabo, ina rantsuwa da ubangijin Kaba. Yana faɗin na samu babban rabo, na tsira na kuɓuta, ina rantsuwa da ubangijin Kaba. Sai suka ga sauran su ma sauran sahabban so suka yi ma a kashe su, sun gaji har yau ba a kashe su suka yi shahada ba. Haka suka bi su ɗaya bayan ɗaya har suka kashe. Annabi na zaune a garin Madina. Mala'ika Jibril ya zo mishi da labari. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li ashabihi, annabi ya ce masahabban shi, inna ikhwanakum qad qutilu. Ya ce wallahi ‘yan uwan kuɗin nan su 70 da na aika su karantar da mutanen nan Alƙur'ani, an yaudare su an kashe su. Wa innahum qalu, kuma sun ba da saƙo sun ce a faɗi. Allahumma balligh anna nabiyana, sun ce ya Allah ka kai labarin mu zuwa ga annabinmu. Anna qad laqina ka faradina anka waradita anna, cewa mun haɗu da kai ya Allah, ka yarda da mu, mu ma mun yarda da kai. Wannan hadisi ne muttafaqun alayhi. Imamul Bukhari ya zo da shi a littafin shi na sahih a gurare ɗaiɗaiɗai har guri takwas. Daga ciki akwai hadisi na 1100, da hadisi na 1001, da hadisi na 1002, da hadisi na 1003, da hadisi na 1300, da hadisi na 2814, da 3064, da hadisi na 3170, da hadisi na 4088, da hadisi na 490, da 491, da 492, da 493, da dai sauran gurare. Imamu Muslim a sahih hadisi na 1511. Hadisi ne ingantacce. Don haka wannan yana karantar da mu irin girman darajar da ke ga shahada. To ba sai ka je wajen yaƙi ba, wallahi akwai hanyoyi da dama na shahada. Je makaranta, mutuwa ta cimma kana kan hanyar zuwa makaranta, ka yi shahada. Je wajen wa'azi, mutuwa ta cimma kana kan hanyar wajen wa'azi, ka yi shahada. Ɗebi dukiyarka taimaka ma addinin Allah. A lokacin da duk kake aikata haka, idan mutuwa ta zo, za ta zo maka shahada. Don haka ga ayyuka nan na alkhairi daban-daban. Don haka waɗanda aka kashe wajen jihadi wallahi ba matacci ba ne. Suna can cikin yarda Allah, suna cikin amincin Allah. Duk da ‘yan aljanna za su roƙi Allah, zai ce musu, zan ba ku wata ni'ima wadda ban ba ku ba. Su ce, ya Allah, akwai wata ni'ima da kan mallaka wadda baka ba mu bai ce yi akwai ta. Mece ce? Sai Allah ya ce na yarda da ku. Sai su ji yarda ta fi aljanna da abin da ke cikin aljanna daɗi. To su tun ba a ɗauki ransu ba ma gashi har Allah ya yarda da su. La haula wala quwwata illa billah. Ana nuna mini lokaci tun ɗazu ko? Da yadda Allah yau a nan za mu tuke da karatunmu. Sai zuwa gobe insha Allahu ta'ala za mu ɗora daga yadda muka tsaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.